Wato jama'a, har yanzu dai muna kan bidiyon mu na jiya. Bayan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauke hankalin duniya ga baki ɗaya, muka raja'a akan manya-manyan hare-hare da ta dinga kaiwa a Dubai da Qatar da Kuwait kenan, sai kuma ta dawo baya, ta kuma ta zo ta dira a Iraki. Iraki kan dirar da ta yi mata ya ƙara nuna duniya cewa dukkan shirin da maƙiyansu, maƙiyan Jamhuriyar Musulunci suke yi a kanta, tana kallon su. Wato jiya ɓangaren, wato yankin Kurdistan kenan, Jamhuriyar Musulunci bayan ta da gargaje su, ta da gargaje shirin su, ta tarwatsa duk wani abin da suke tunanin cewa an kawo musu. Kun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ta gano bayanan sirri cewa an zo an tara musu makamai, kuma an ƙara musu yawan mayaƙa da ƙoƙarin su tayar da hankali, su kutsa su shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa ta ɓangaren Kurdistan kenan, daidai lokacin da Amerika ta dinga kai hare-hare wannan yankin, inda za mu kawo muku inda ta zubar da gadodi da waye da waye ta a jiya aka yi wannan hare-haren. To daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci sai ta hango wani shirin da wa'annan Kurdawan suke yi. Wato suna shiri, ƙasar Amerika ta ba su makamai, ta ma ƙara musu yawan makiya, ta ƙara musu ma yawan mutane daga cikinta da kuma manya-manyan makamai da kuma shirin da suka yi duka. Jamhuriyar Musulunci tana kallo, sai ta dinga da gargaza su je da daddare, ta hana su sakat. Daidai lokacin da suka yi yunkurin fita su shigo, bayan da American ta ci gaba da kai wannan hare-haren, su kuma su yi ƙoƙari su kutsa su shiga ta ƙasa. Kawai Jamhuriyar Musulunci sai ta dinga amfani da missile missile, ta dinga bi lungu-lungu, sako-sako, dutsuna dutsuna, ta dinga kai manya gari gari, ta dinga kai manya-manyan hare-hare kan Kurdawa. Allah kaɗai ya san irin ɓannar da ta yi musu. Jamhuriyar Musulunci ba bayan ta gama harin missile missile ɗinta da jirage marasa matuƙa, sannan kuma sai ta shigo da sojojinta. Bayan ta shigo da sojojinta, nan ma suka dinga fafatawa. Allah kaɗai ya san yawan Kurdawan da ta zubar da su a jiya da daddare. Fafatawa mai suna fafatawa fa, ragargaza mai suna ragargaza. Daidai lokacin da suke tunanin cewa sun ɗauke mata hankali, ta tafi Kuwait, ta tafi Qatar, ta tafi Dubai, ta tafi sauran garuruwan nan, su kuma suka ci gaba da kai hare-hare wannan yankin kudancin Iran ɗin. Ashe sun gama shirin mayaƙa, mayaƙa dubunnai fa. Sun gama shirin mayaƙa, sun gama shirin makamai, sun gama shirin Kurdawa za su yi ƙoƙari su shiga ga baki ɗaya. Sai Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa idan ta ƙwaya ɗaya ne kuma a tsakiyar kai yake, kuma ko ina juya take yi. Sai ta maido hankalinta nan. Daidai da mu kuma lokacin 'yan kallo da masu neman labarai duka aka ebe mu, aka watsa mu Kuwait, aka ƙara watsa mu Qatar, aka ƙara watsa mu Bahrain, aka ƙara watsa mu Dubai. Gabaki ɗaya muna can. Ashe ana aikin da ita kaɗai ta san abin da take yi. Wallahi ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta lalata musu makamansu, ta gama tarwatsa su, ta gama musu, ta lalata musu shirin su gabaki ɗaya fa a nan Iraki ɗin. Sannan kuma ashe bayan lokacin da take aiki a Iraki, kuma tana nan tana aiki a Syria. To har yanzu da magana nake muku, sun ja baki sun yi shiru saboda irin dukan da ake yi musu, saboda irin dukan da aka yi musu jiya. Sun rasa ina za su kama. An gama ɓata musu shirin su na kwanaki da shirin su da suka yi, da kuma irin mugun nufin su da suka yi, da kuma irin tsarawa da suka yi ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci duka a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, a 'yan awannin da ba su wuce 4 zuwa 5 ba, ta gama da su ga baki ɗaya ta ko ta ina. Kuma mi kuma take samun nasara. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansa. To jama'a, wannan account ɗin na shine sabon account. Duk masu san bina Ali Suwaga, kar ku dogara da TikTok. Ina ƙara gaya muku, ku same ni a Facebook. TikTok yanzu za a iya rufe min shi, dan ni ma yanzu ina ganin one take ne, nema na kawai suke, daga sun gana buɗe rufe suke yi. Amma muddin muna rai muna numfashi, sai abin da hali yayi bi. Akwai wasu tambayoyi da al'umma suke min a DM da kuma tambayoyi da ake min: Ali, me yasa baka kawo mana irin illar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci, kafin kawo nasararta? Kuma sannan ya kamata ka dinga kawowa, mutane za su ci gaba, za su fi dagewa da addu'a. To abin da yasa bana kawo muku ɓannar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, saboda idan ka tsaya ka dubi ɓannar da ta yi da ita kuma ɓannar da aka yi mata, kamar mutum ne ya jefe ka da dutse, ya jefe ka da kara, ko kuma ya jefe ka da taɓan ƙasa, kai kuma ka ɗauki na dutse, ka ɗauki ƙaton dutse ka jefe shi. To ma'ana ta zan iya cewa kaman su ne suka yi wasu, kaman idan sun yi wa Jamhuriyar Musulunci kan kara, to ita kuma tana yi musu na itace. Ma'ana idan ka tsaya ka dubi ɓannar da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da suka yi haɗin gwiwa suka yi mata ga baki ɗaya ƙasashen nan, to idan kuma ita kuma ka ɗauko ɓannar da ta yi musu, to natan ma ba komai bane akan wanda ta yi musu. To shi yasa ban cika kawowa ba. Kuma mutanen mu sun fi wa nasara addu'a akan rashin nasara.
Majoratin mutanen mu, idan ka fito ka ce ga nasara, ga nasara, a ci gaba da addu'a, to kowa ko da akwai ne zaka ji na cewa kai, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya kaza. Mutane suna ƙara ƙarfi a wajen yin addu'a. To ni kuma ina amfani da wannan daman ne da ƙoƙarin kawo muku nasarorin, ba wai rashin nasarar ba. Amma tunda kun fara cewa a kawo muku rashin nasarar, zan kawo muku wannan hare-haren da jamhuriyar da ƙasar Amerika ta kai ne jiya a jamhuriyar musulunci a wasu yankuna a kudancin Iran kenan, musamman a Bandar Abbas da kuma wasu gurare da ta je ta lalata. Ta lalata gadodi wanda kusan sama da mutum uku an sun jakata, sannan kuma ta kai hare-hare kan rada mai kula da shige da ficen jiragen ruwa na bakin ruwan Hormuz kenan, shi ma ta lalata shi, shi ma kusan mutum huɗu zuwa biyar sun mutu a wannan gurin. Wato jiya dai jamhuriyar musulunci ta dake su, ita ma sun dake ta, amma dukan da ta yi musu din ya lillinka wanda su suka yi mata a jiya kenan. Dan ita su yanzu idan za a ɗauko wayanda aka kashe da wanda suka mutu, ba za ma su iya fitowa duniya su ce ga iya adadin ba. Ita kuma jamhuriyar musulunci a jiya kaɗai ga baki ɗaya za a iya cewa wayanda suka yi shahada ba su wuce mutum 10 ba ga baki ɗayansu.